Bismillahirrahmanirrahim. Kwaɗon duniya, kashi na 9. Tsaki mai ƙarfi Shazali ya ja tare da taɓe baki yana yi wa Tijjani wani irin kallo. Kawai dai ka ce min kana tsoron matarka, oga. To bari ka ji, su mata da ka gansu ba a sakar musu fuska. Idan za ka fito ka zama namijin gaske a gidanka, to ka zage dantse. Duk abin da za ka zartar, shi za ka yi, ba wai abin da take so ba. Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Amma gaskiya akwai matsala a gidanka. Sai ka gyara wa wannan matar taka zama, da alama ka sakar mata da yawa. Shiru Tijjani yana juya maganganunsa a zuciyarsa. Nan ya fara shinshino ƙamshin gaskiya a maganar ta abokin nasa. Lallai bayan son da yake yi wa Samira, har ma da ‘yanci mai yawa da ya bata a cikin zamansu. Shazali bai yarda ya rabu da Tijjani ba, har sai da ya tabbatar da cewa ya yarda da duk abin da ya faɗa masa, tare da ɗaura ɗamarar aure babu gudu ba ja da baya, ko da kuwa mai Samira ta ce za ta aikata. Gani yake yi kawai kuri ne da cika baki. Ko da Tijjani ya dawo da daddare da Samira ta takale shi da maganar bayan sun gama cin abinci. Nan ya zuba ruwa a kofi ya sha, sannan ya kalle ta garau ya ce da ita, "Kin ga Samira, ya kamata mu bar maganar nan. Aure ne dai zan yi babu fashi, don haka ki yi haƙuri kamar yadda kowace mace take yi. Haba don Allah, kin bi gaba ɗaya kin takura kanki, ni ma kuma kin takura mini. Ki kula da abin da yake jikinki mana, kada ki bar damuwa ta illata ki ta kuma illata abin da yake cikinki." Zuciya ce ta kawo wa Samira iya wuya, don haka ta dube shi idanuwanta fal da hawaye. "Yanzu Tijjani, kana nufin duk soyayyar da nake nuna maka bata ishe ka ba? Ban cancanci na mallake ka ni kaɗai ba? Wallahi ina ƙaunar ka habibina. Ba zan iya juriyar ganin kana raba mana kanka da wata mace ba. Tunanin hakan wallahi kaɗai zai illata ni." Nan ta fashe masa da kuka. Nan ya jawo hannayenta duka guda biyun ya kwantar da ita akan cinyarsa yana shafa mata kai. "Kada kishin ki ya saka ki manta ni ma mai iya auren mata huɗu ne, Samira. Ba zai yiwu ki ce ke kaɗai zan mallaka ba, kuma ke ma ke kaɗai za ki mallake ni ba. Idan ina da rabon ƙara aure, babu makawa fa sai ya faru. Ina son sama miki sauƙi ne a gidan nan. Ganin cewar ba kya iya wa buƙatuna, to bai kamata ni kuma na cuta akan wannan ba. Amma don Allah ki kwantar da hankalinki. Babu wacce za ta zo kuma ta kama ƙafarki a wajena, ke kanki kin sani." Fusge kanta ce ta tashi zaune. "Jarabar ka ita za ta sa ka cutar da ni, Tijjani. Kar ka sanya na tsane ka ko kuma na aikata abin da za a ɗaure mu daga ni har kai, domin na faɗa maka kuma wallahi ba zan barka ka ƙara aure ba, matuƙar ina shaƙar numfashi a duniyar nan." Nan ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta tana yin bal da kwanukan da ya ci abinci da su a gurin. Take kofin da ta zuba masa ruwa ya fashe, kasancewar na tangaran ne. Hakan ya sa kofin ya yi tsalle har sai da wani ɓari na gilas ɗin ya daki gefen kan Tijjani. Nan take wajen ya fashe. A nan kan kujera ya kwanta bayan ya goge ruwan da ya zube, ya tattara kwalbar da ta fashe ya kai kicin, sannan ya gyara goshinsa. Nan ya ɗauko wayar sai ya tura wa Safiya saƙo akan cewar ba zai samu zuwa ba, sai ga kiranta. Bai ɗaga ba sai da ya katse ya bi kiran nata, nan take ta ɗauka cikin sallama da kuma nutsuwa. Nan ya amsa sallamar tata yana kallon ƙofar ɗakin Samira, wanda yake cike da tsoron kar ta fito ta same shi. Ƙorafin da Safiya ta fara yi masa ne akan rashin zuwan nasa yasa ya shiga bata haƙuri. Daga baya kuma ya shato mata uzurin da ya san ba lallai ne cewar ta gamsu da shi ba. Bata nuna masa fushi akan haka ba, sai ma karɓar uzurinsa da ta yi. Farin cikin hakan ne yasa Tijjani ya saki jiki yana hira da ita, ya mamanta a ɗakin Samira yake. Har sai da Safiya ita da kanta ta ga dacewar yin sallama da shi ta ce masa bari ta bar shi haka, domin tana gudun ta shiga haƙƙin yayarta. Na ta sanar da shi cewa bari ta bar shi ya huta domin ya sanar da ita cewar kansa yana ciwo. Sai da Tijjani ya sauke wayar sannan wani tsoro ya shige shi na cewar ko Samira tana laɓe tana jinsa. A hankali ya tashi ya tura ƙofar ɗakin ya hango ta kwance akan gado. Ya san cewar ba bacci take yi ba. Ƙila kukan da take yi da kuma ƙasa da yayi da murya ne yasa bata jiyo shi ba. Nan ya taka har gaban gadon zai kwanta, sai kuma kawai ya ɗauki fulo ya dawo falo ya kwanta, domin ba shi da lokacin da zai zauna yana lallashinta. Washe gari ita ce ta kama ranar Lahadi, wanda a irin ranakun Tijjani baya fita kasuwa. Wanda a tsarin wannan ranakun Tijjani baya fita kasuwa. Idan ma har zai fita to sai wajen ƙarfe 12 na rana yake fita. A duk irin wannan ranar a cikin sati ita ce take zamowa ranar shan takaicin Tijjani. Saboda za ta fice ta bar masa gidan ko kuma ƙawayenta su dame shi da sallama har sai ta fita. Ko kuma idan ya fito waje zai fita zai ga yadda matan unguwan suke zama daɓa-daɓa ana hira kamar wasu maza.
Abin yana matuƙar ƙona masa rai sosai da sosai. Kamar dai kowace rana, domin yau ma ko ƙarfe 10 na safiya bata ƙarasa yi ba. Nan ta fice ta bar masa gidan, bai ma samu arzikin tambaya ba. Haka kuma bai samu arzikin karin kumallo ba. Ganin wankin hula zai kai shi dare ne yasa ya tashi ya fita bakin titi ya siyo koko da ƙosai ya dawo. Yana tsaka da sha ne Samira ta sa kai ta fice ta bar gidan ba tare da ta dube shi ba. Don haka ya bi bayan ta ya saka wa gidan sakata, so yake yi ya samu lokaci ya ci soyayyarsa, domin baya son ta shigo ta same shi yana waya bai sani ba. Nan ya saka wayar a kunnensa cike da tunanin farkon haɗuwarsa da Safiya da yadda yake jin ta a yanzu. A ranar wata Asabar ne ya je wajen Mas'ud domin su tafi kasuwa, sai ya roƙe shi akan ya raka shi wajen wata sauka, sannan su wuce daga can. Ba yadda zai yi, haka ya bi Mas'ud suka tafi, yana mita akan zai ɓata masa lokaci. Dama gashi bai fito da wuri ba a ranar. Ka yi haƙuri mana kai kuwa abokina, Zubairu ne fa ya gayyace ni, ƙannensa guda biyu ne za su yi sauka. Ni kuma ba na so na je ni kaɗai. Ya fare masa bayani shi fa ba wai baya son zuwa ba ne ba. Kawai akwai kwastomominsa ne waɗanda za su zo daga Jigawa sarin kaya, kuma baya so ya ɓata musu lokaci. Haka dai suka tafi, Tijjani na jaddada masa cewar ba zai wuce 12 ba zai wuce zuwa kasuwa. Tun daga sunan Safiya da aka kira, wanda ya ji an ambata da Safiya Abdullahi Mai Daru, sai ya ji wani iri. Bai sani ba ko daga sunanta ne ko kuma daga sunan da yake ƙarshen ne. Bai samu nutsuwa ba sai da ya ɗago ya kalle ta, sai kuma ya kasa ɗauke idanunsa daga yadda ta yi masa kyau a cikin hijabin da ke jikinta. Hijabi ne milik mai maiƙo, sai kuma zaren wuya wanda yake naɗe a jikin wuyan nata, wanda dukkaninsu ɗaliban suna sanye da shi. Nan ta saje da sauran ɗalibai, amma kuma fuskarta ta fito daban da sauran. A zuciyar Tijjani kuwa tunani yake yi da alama wannan darin da ya ji an danganta ta da shi ba abin da ya haɗa ta da shi, domin ba su haɗa hanya ba daga yanayin yadda yake kallon fuskarta. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin mutane da aljanu. Mas'ud ne ya dafa kafaɗarsa, duk da hayaniyar da ake yi bai gaza jin abin da Tijjanin ya furta ba. Abokina, lafiya kuwa, me ya faru? Tijjani ne ya kalle shi tare da juyawa ya kalli inda Safiyan take, domin zai fi masa kyau ya yi masa bayani yadda zai gane. Sai dai me, madadin ita wani saurayi ya gani tsaye ana bashi allo, sai murmushi yake yi. Yaushe aka bata allon ta tafi? Ko dai ba mutum bace ba? Da sauri ya kawar da wannan tunanin a zuciyarsa, amma hotonta tuni ya adana shi a wajen da ba zai iya goguwa a cikin zuciyarsa ba. A hanya ya samu waje ya faka mashin ɗinsa, ya juya ya kalli Mas'ud da yake masa kallon tambaya. Ka san fa an ce aljanu suna tare da mutane a kowane lokaci, musamman a yanayi na taro, kuma sukan bayyana a kowane taro a yi tare da su a watse ba tare da an san cewar suna gurin ba. Mas'ud ne ya zaro ido. Na rantse maka da Allah, har ma da wasu halittun bayan aljanu. Na ji wani littafi da su Hafsat suka ji a gida, wai na wata marubuciya Aisha Shafi. I, haka sunanta yake. Na ma manta sunan littafin. A littafin ma ba aljani ba ne ba. Wani irin jinsi ne waɗanda suka fi aljanu ƙarfi ya auri wata yarinya kuma mutum ce. Kuma har aikin kamfani yake yi, ya yi mu'amala kamar mutum. Don Allah kada ka ce min kai ma ba mutum ba ne ba. Wani tsaki Tijjani ya saka cike da takaicin da yake karɓa daga abokin nasa. Yanzu fi sabilillahi idan ni ba mutum ba ne ba, iyaye na fa, da dangina duk da ka san su, su ma duba mutane ba ne ba. Jikin Mas'ud a matuƙar mace ya karkaɗa hannaye yana wani lanƙwasar da kai. Ba fa haka nake nufi ba. Idan suka so mu'amala da mu, ba za mu taɓa ganewa ba. Nan nauyar ajiyar zuciya suka saki gaba ɗayansu, fuskokinsu cike da rauni. Kana ƙara tsorata ni fa Tijjani. Mas'ud ya furta da rawar murya. Ni ma a tsoracen nake wallahi. Wai ma me yasa kai min waɗannan tambayar ne? Bayani ya yi masa akan yadda ya ga Safiya kuma lokaci ɗaya ta ɓace masa. Sai ma wani saurayi da ya gani a madadinta a gurin. Mas'ud ya tausaya wa Tijjani yadda ya tsorata. Kuma labarin da aka bashi na littafi da alama shine ya tasiri a kansa har yake kallon Safiya a matsayin aljana. Don haka ya kaɗa kai yana kallon sa ya ce masa, Na san yarinyar sosai, muna gaisawa da ita, tana da hankali sosai. Ta yi maka ne? Ya tambaye shi. Bai gama yadda abin da yake ji akan yarinyar soyayya ba ce ba, sai dai hakan bai hana ya gyaɗa wa Mas'ud kai ba. Yayin da wani gefe na zuciyarsa yake tunasar da shi Samira da kuma yadda za ta zame masa shamaki da Safiya. Wannan ce ranar da zuciyarsa ta fara mu'amala da Safiya har wannan lokaci da yake jin sun shaƙu da ita. Shaƙuwar da yake jin cewar ba zai iya rabuwa da ita ba ko me Samira za ta yi a kai.
A ƙofar dakalin ƙofar gida Samira ta zauna. Ta ji lokacin da Tijjani ya saka sakata a ƙofar gidan nasu. Tunda take da Tijjani bai taɓa yi mata hakan ba. Sai ta ji hakan wani sabon abu a gurinta. Lalle ta yarda da ake cewa idan namiji ya shirya ƙarin aure babu abin da baya yi, gaba ɗaya ma sauyawa yake yi. Nan ta ja ƙofa tare da jan tsaki ta zuba wa ƙofar layin nasu idanu. Tun daga farkon layin zuwa ƙarshensa take kallo, ba za ta iya cewa ga abin da take tunawa a cikinsa ba. Ta fi minti 30 zaune a gurin tana wasiƙar jaki ba tare da ta tantance abin da take yi a gurin ba. A nan ne ta ga fitowar maƙocinsu, don haka ta risina ta gaisar da shi. Nan ya amsa mata ciki-ciki. Ta bi bayansa da harara tana da na sanin gaida shi da ta yi. Nan ta miƙe ta fara buga ƙofar gidan maƙociyar tata. Daga ciki ta ji ana tambayar waye, ta amsa da ita ce, aka buɗe mata ƙofar ta shiga. Matar tana tura ƙofar ta dube ta, fuskar ta ɗauke da mamaki. "Lafiya dai Samira, me ya kawo ki da wannan sassafiyar? Na gama kamar wacce aka tunkuɗo. Anya lafiya?" Yaƙe Samira ta yi. "Ai ku da ma sassafe ce a wajen ku. Ku da sai rana ta fito sannan kuke sanin cewar gari ya waye. Yanzu dai ba wannan ba. Za ki bani dama in shiga ciki ne ko kuma za ki ci gaba da tsare ni da tambayoyinki?" Dariya ta yi, sannan ta juya ta mata izinin shigowa falon nata har da bata haƙuri. Falo ne mai ɗan girma ɗauke da wasu kujeru na zamani waɗanda ake kira da royal chair masu launin toka mai duhu. A kansa akwai ƙananun fululluka masu ɗaukar hankali. Gaban kujera mai cin mutum uku kuma teburi ne ɗauke da kayan shayi da kofuna biyu haɗe da cokula a cikinsu. Ga kuma ledar biredi wadda ba a ɗaure bakinta ba, da alama ba a jima da karyawa ba. Samira ta zauna tana ƙarewa matar kallo da kuɗaɗɗun idanuwanta wanda suka tara hawaye a ciki take ƙoƙarin danne su. Ba ta fatan su zubo a gagazawarta. Matar ce ta ja numfashi kana ta zauna tana dubanta. "Ina jin ki Samira, lafiya dai? Ina dai da aiki sosai a gidan nan, don ba na son ki zaunar da ni." Tsaki Samira ta ja. Daga bisani ta jawo ledar biredin da take gabanta akan teburin, wanda tunda ta haɗa idanu da shi ta ji yawunta ya tsinke. Nan ta yagi wani ƙato ta matse shi a hannunta, sannan ta cusa a bakinta tana juya shi da ƙyar, tana kallon matar ta ce da ita: "To sannu agogo sarkin aiki. Wake Khadija, me yasa kullum aka shigo gidanki sai kin nemi abin da zaki wulaƙanta mutum ne? Wallahi shi yasa ake cewa girman kai ne da ke, kuma girman kan naki ma har yayi yawa. Ko dan kin ga mijinki yana da arziki ne?" Banda kallo babu abin da Khadija take bin Samira da shi, ganin yadda take juya uban biredin tana cusa shi a bakinta, da kuma yadda take magana da ita tamkar ba so take ba. Abun ma sai ya bata dariya. "Au haka dama kuke cewa a kaina? To kuma dai me za ku ce, ai kun daɗe ba ku faɗa ba. Idan dan na ƙi shiga cikin ku ne, to kun yi a banza. Kin gani dai na faɗa miki ina da abin yi. Ki faɗa min me yake tafa da ke yanzu." Mukut Samira ta samu biredin da ta haɗiye ya faɗa mata, ta maida numfashi tana dubanta. "Ni dai ban da ni. Kin san ba zan taɓa zagin ki ba ai. Kuma duk wacce ta taɓa ki sai inda ƙarfi na ya ƙare. Kuma sannan kin san cewar ba tsoron ki nake ji ba. Duk abin da zan iya faɗa a bayan idon ki zan zo gaban ki na faɗa. Yanzu dan Allah ba za ki samo min ruwan shayi ko baƙi ba ne ba na kora da wannan biredin? Kin banni sai faman zazzaro idanuwa nake yi." Sai kuma ta wurga ledar biredin a kan tebur. "Khadija, na shiga uku. Mijina kishiya zai yi min, ya zan yi?" Tuna hawayen da take ƙoƙarin kora yanzu ya ɓalle mata kamar an buɗe famfo. A razana Khadijan take kallon Samira, nan ta tashi ta koma kusa da ita ta dafa kafaɗinta ta ce da ita: "Ki hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ki dinga maimaita ta a cikin zuciyarki da kuma fili. Za ki ji sauƙi sosai a tare da ke." Nan nauyar ajiyar zuciya Samiran ta ja ta kuma kwanta a jikin kujera tare da limshe idanuwanta. "Na rantse da Ubangijin sammai da ƙasai. Kin ji na rantse ko Khadija? Wallahi sai na yi ajalin koma wace yarinya ce Tijjani zai auro, idan ma auren ya yiwu kenan." Kallon kin haukace Khadija ta fara yi mata. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samira, baki da hankali ne? Kishin naki har ya kai haka? Shi fa kishi da kike ganin sa ba hauka ba ne ba." Nan ta kama hannun Samira kamar wata ƙaramar yarinya ta riƙe shi kam a cikin hannunta. "Ki shiga hankalinki mana Samira, ba fa kanki za a fara kishiya ba. Kuma ma ai na ga yarinyar nan idan ta zo ba a kanki za ta zauna ba." Dariya Samira ta yi kamar babu abin da yake damunta. A idanun Khadija kuwa sai take ganin Samira kamar wacce ta zauce. "Haka ne, ba a kaina za ta zauna ba Khadija. Amma kada ki manta, Za ta zauna a zuciyarsa, wajen da bana so kowace mace a cikinta ta zauna bayan ni, ƙila kuma har ta yi ƙoƙarin ture ni daga cikinta. Gaskiya da hakan ta kasance Khadija, gara a ce ni na fitar da ita ba ma daga iya zuciyarsa ba har duniyar gaba ɗaya ta barta. Khadija ta ɗora hannayenta duka guda biyu a ka. Nan ta janyo su ta rufe fuskar ta, kana ta buɗe tana girgiza kai. Ina faɗa miki gaskiya ne a matsayina na wacce nake ƙaunar ki, Samira. Kada ko da wasa ki ce za ki aiwatar da mummunan wannan ƙudurin naki. Ki nutsi ki bar wa Allah komai, idan ma zaluntar ki aka yi shine zai isar miki. Duk wanda ya baki shawara saɓanin wannan ya cutar da ke, kuma za ki yi nadama ko ba yanzu ba. To na gode mai ƙaunata. Samira ta ce tana juyawa, sannan ta fice ta bar gidan Khadija. Nan ta bar Khadija a tsaye kamar mutumin mutumi. Ƙarar rufe ƙofar ne ya dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Nan ta zauna Jacob a kan kujerarta tana jujjuya batun Samiran a zuciyarta. Ko da Samira ta fito daga gidan Khadija, kai tsaye gidan Maman Hasiya ta nufa. Ta yi matuƙar sa'a yau gidan ba mutane sosai, ko don safiya ce oho. Maman Hasiya tana ganin shigowar Samira ta saki tufkar kitson da take yi wa wata mata, ta taso da sauri ta tare ta. Da gani kina cikin damuwa, Samira. Anya lafiya? Me kuma ya faru? Ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Kwantar da hankalinki. Bar na gama wannan matar kitso sai mu shawo kan matsalar yanzu kuwa. Zauna ki huta. Kada ki ce komai, domin yanayinki kaɗai ya nuna a cikin tashin hankalin da kike ciki. Jinjina kai Samira tai tana kallon matan da ke zaune. Sannunku, ta furta ƙasa-ƙasa. Dukkaninsu suka amsa tare da gaisawa cikin fara'a da ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Bayan matar da ake yi wa kitso ta fita ne aka haɗu aka fara mai da yadda aka yi. Nan Samira ta ba su labarin duk abin da ya faru da yadda suka yi da Khadija a yanzu. Nan aka hau sallallami tare da tafa hannuwa ana mamakin Khadija. Ki ji wai mai ƙaunarki, haba Samira, mai ƙaunarki ne zai sa wai ki amince a miki kishiya? Aikin banza aikin hofi kawai. Cewar Maman Hasiya. Wallahi kuwa, ni ma haka na gani Maman Hasiya. Gaba ɗaya Khadija ta raina mun wayo ne kawai. So take ta ɗauke ni wata gidahuma. Ita Allah ne kaɗai ya san abin da take yi a gidanta. Tunda mijinta ba matar da ta ishe shi kallo, ballantana ya yi ƙoƙarin ya kawo mata wata. Samira kenan. Kin ga idan kika biye ta Khadija, to wallahi tuwanki ne zai yi ruwa. Shiryawa zaki ki zo mu je wajen da na faɗa miki. Domin da zafi-zafi ake bugun ƙarfe. Sai kin yi kamar kina yi fa. Batun wani cin alwashi ma duk barinsa zaki ki tattara shi ki ajiye shi a gefe. Ai wanda zai yi baya faɗa zai yi. Ina ma sai an yi auren tukunna duk wannan abubuwan da kike hasashe za su iya faruwa. Jinjina kai sauran matan da ke gurin suka yi cike da yadda da maganganun Maman Asiya. Uwar adashe ce ta miƙe tsaye tana gyara ɗaurin zani ta ce da ita: Ai wannan tafiyar nima da ni za a yi Maman Hasiya, ba yadda za a yi in zauna, wallahi sai na bi ku. Ai ni ma gara na je na jaddada alkadari na a zuciyar nawa mijin, tunda yanzu na ga abin sai da haka. Ina dalili kana zaune wata tana yi maka lazimi baka sani ba. Nan aka kwashe da dariya tare da tafawa. An yanke cewar bayan sallar la'asar za a tafi, duk wacce za ta je sai ta shirya su kai kukansu a gurin mai share musu hawaye. So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Bari mu tattara ƙunshiyar labarinmu a nan, ku jirace mu domin jin wace waina za a toya.